Sai kuma kamar da ake mana alkawari da cewa in ƙofar mu ta buɗe za a sake zuwa, to yanzu dai ƙofar mu a buɗe take, kuma muna murna yadda kaga jama'a sun yi na'am, suna maka tambayoyi, sun yi maka tambayoyi domin ka waye musu kai game da kai kanka, game da akidojinka da sauransu. To akwai jawabi da zaka ba mu da shi?
To shine wannan adalci na bukatan ba jita-jita za ka yi ba, ta kasa a shari'ar musulunci ko takarda bai sai ya zama hujja ba, sai ka gabatar da mutum. Yawa idan ko da hoton mutum ne, sai an nuna masa an ce wannan hoton ka ne, ya ce eh hoton sa ne. Ko kuma magana aka ji sai an sa masa an ce muryan ka ce, ya ji ya ce eh muryan sa ce. Haka rubutu sai mutum ya tambaye ka wannan kai ka rubuta? Yawa to ni ina ganin mutane so da yawa da yake ba adalci suke so su mana ba, sukan ɗauki maganar da suka ji daga wajen wani. In ka bibiya ƙasar ɗin da ya ce ya ji, ya ji ne daga wajen wanda suke soka, don sukan ɗauki ƙasar su jona. Akwai wani da ya mana itirafi da cewa shi da kansa ya sai da ya haɗa ƙasar 40 ya guda ɗaya. Zan baka wani misali, akwai inda nake cewa muna marabi kan waɗansu mutane ne, na ce waɗansu su mamayen tuwo ne, to amma sai da wani ya san yadda ya liƙa yawa, wato sai su ɗauko wannan ɓangare sai su jona.
Eh, don ni aiki mu ne mun san ana yin haka.
To wannan idan suka je sai su sa ma mutum, in suka sa sai su ce da su tafi da abinsu, galiba ba su bari. Don akwai wanda muka taɓa kama, wallahi ya ɓara kasa ɗin ne ya cinye. Ya cinye ya haɗe, saboda ya san cewa abin da ya harhaɗa a ciki za mu ji shi ku ba yana son a samu ba ne, yana so ne ya samu mutum ya fitine shi. Ko baka lura ba, har irin wannan an gaban labari wani mutum an ji an sa mashi irin wannan kasa ɗin, ya ce wai tsakanin shi da ni Allah isa. To ni a ganin waɗannan da ba su da wani aiki sai ƙulla sharri, ko baka lura, zai mutum su ku ba da ƙoƙari tunda abin da kuka ɗauka ma kanku kenan. Amma mu abin da muke da awa a kai, wanda kuma na tabbatar har ga Allah mutane ba su jahilce shi ba, akalla mutane da suka damu da su jinin kici, shine addinin musulunci dama shi ke iko da ƙasar nan. Bature ya zo ya ci mu da yaƙi, ya ɗora mana wani abu daban. To musulunci ne muke so mu koma, kuma muna da sikka cewa zai yiwu, ba mu fidda rai akan yawansa ba, kuma zai yiwu a wannan zamani. Addini zai dawo ya kafu daram, ya iko da ƙasar nan kamar yadda ya iko da shi kafin bature ya zo. Kuma insha Allah wannan da'awan muna nan akai har abada. Ka gane wani yunkuri da duk aka yi ta yi, ka gane, na neman kawai mu daga da doron ma ƙasa gaba ɗaya ma ba da awan ba. In ka lura bayan duk barin da hukumomi suka sa cikin wa'annan abubuwan har da na hukuma, don sukan sami masu baza jita-jita, ko baka lura ba, su yi ta yaɗawa, da kuma masu rubuta ƙarere su yaɗa tsakankanin mutane. To wannan da bai musu ba, sai suka zo suka sa ƙarfi, sun sa ƙarfi ɗin har sun buɗe wuta. Ko baka lura ba, sun ɗaure a kurkuku, sun yi ɗaurin, sun yi ɗaurin, sun yi harbe-harben, duk bai ishe su ba. Kuma har wala wannan da'awa dai suna nan a daram akan turba ɗinta. Kuma wani abu zage-zage ne, sharance-sharance ba zai kawatar da mu daga abin da muke ba. Kuma insha Allah mana da fiƙa cewa ƙasar nan sai addini ya zo ya iko da ita daram kamar da iko da farko, kuma sai tutar la ilaha illallah Muhammadu rasulullah ta filfila a sama.
Ina fata Malama Murjanatu ne ko Malama Ramatu Ahmed ne ta ji wannan kalmar shahada da kai, kuma mun gode ƙwarai da gaske, sai mu ce sai mun sake saduwa.
To insha Allah.
Madalla.